Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda ku sani. Darasin mu na yau zan nuna maka yadda zaka dakatar da autoplay a YouTube. Shi amfanin dakatar da autoplay a YouTube yana rage shan data. Wani lokacin zaka ga kawai kana shiga YouTube, bidiyo ba kai ka danna shi ba, kawai sai ka ga yana motsi, yana kallo, yana kallo kamar an danna shi yana kallo. To shi wannan kuma shine abin da zai sa data ka ta dinka tafiya. Kai ba kai kace a kalli bidiyo ba, amma bidiyo ya fara da kansa ba tare da ka shi ba. Shine abin da zamu koyar da ku, dakatar da autoplay a YouTube. Ku biyo mu ku sha kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace, zan nuna muku yadda zaka dakatar da autoplay akan bidiyo na YouTube saboda ya rage shan data. Wani lokacin zaka iya tashi kawai sai kaga wayarka tana autoplay, kai kuma baka san me ya faru ba take ma autoplay, kuma wannan autoplay din shan data yake, sai ka rasa me kai da datar ka. Yanzu abin da zamu fara yi, sai mu shiga cikin YouTube ku gani. Kun ga yanzu ga ma a cikin YouTube haka. To bari ku gane me nake nufi da autoplay. Kun ga wannan bidiyon ban danna akan sa ba, amma ya fara yi. Da nan gurin za ka yi la'akari, za ka ga wani abu yana juyawa. Da ka je kan bidiyo, idan zai fara, kawai ka ga ya fara juyawa a nan gurin. Bari ku gani in je bidiyon gaba ba tare da na shiga ciki ba, kun ga yake yi. To yanzu ma bari ga wani bidiyo a nan, kun gani, kawai mu tsaya. Kun ga gurin da na nuna muku nan din, gashi nan yana juyawa. To yanzu bari mu je wani bidiyon again ku gani. Kun ga ga wani, duk ba mu muke danna ba, amma bidiyo ya fara. Kun san normally sai ka danna sannan bidiyo yake fara. Kun gani bidiyo yana yi. Ga wani ma duk haka. Yanzu kun ga ga wani, kun ga shi ma wannan ban danna ba, amma ya fara yin bidiyo da kansa. To wannan abin shi ake nufi da autoplay. Kun ga bidiyo yana fara ba tare da izinin ka ba. To ya za mu dakatar da shi wannan abin yanda ba za mu dinka shan data ba? Abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo sai ka shiga cikin settings nan saman nan gurin, zaka zo ka danna, gashi nan. Kun ga nan gurin, gashi nan a nan gurin, sai ka zo sai ka danna a nan gurin. Kana dannawa a kai, kun ga haka, za ku ga akwai settings a nan gurin. Gashi nan settings nan gurin. Kun ga haka, wannan settings, sai ka zo sai ka shiga ciki. Idan ka shiga ciki, kun ga me ya nuno maka haka, sai ya nuna ma ga wani guri da aka rubuta auto play. Kun ga auto play, sai ka je sai ka danna a cikin auto play. Ka danna haka, kana dannawa, kun ga me wannan gurin da muke na ɗazu shine home. Aka ce auto play on home, ma'ana da ka buɗe YouTube shine wannan home, ba tare da ka shiga ko ina ba, bidiyon farko da kake kallo su ne home. To ya za mu dakatar da shi? Shine nan gurin aka ce auto play on home. Aka ce videos play with sound off as your browser home feeds. Kun ga yana nufin bidiyo suna yi ba tare da ka ji murya ba, amma bidiyo zai fara yi. Kaga kenan bidiyo baka jin murya, me amfanin sa? To kaga kenan baka jin murya kuma zai sha maka data, me amfanin sa? Kaga ya kamata mutum ya kashe shi. Sai mu zo cikin nan gurin, sai mu danna akan nan, a nan din sai mu danna akai. Kana dannawa, kun ga me a yanda yake nawa a always on. Kun ga da na danna a jiki sai ya nuna min me always on, ma'ana ko da yaushe a kunne. Sai nan kuma na biyu shine idan ko to inda yana ko da yaushe a kunne, da ka shiga kawai ko da yaushe zai dinga ma auto play, bidiyo za su dinga play ko da baka umarce su su play ba. Gashi nan wannan kuma wifi only. Idan misali wani ya buɗe ma wifi da kai da wani abokin ka, ko ya buɗe maka, sai ya dinka yi, amma ba zai dinka yi da datar ka ba. Amma da zarar wani ya buɗe maka wifi, sai ka ga yana yi akan wayar ka, auto play din yana yi. To amma kuma ai kowa yana so ya kowa adalci. Idan datar ka ce ba za ka yi ba, idan data ka ce ba za ka bari ya dinga auto play ba, kaga idan na abokinka ne kuma ko ya buɗe maka wifi, kawai sai kaga kuma yana auto play, kaga ya kamata mutum ya kashe. To amma kuma amfanin hakan ma yana da kyau. Wani lokacin zaka iya zuwa guri da ake ba da wifi data ka kai browsing kyauta. Misali ka je wani cafe ko restaurant ko wani abu, sai su buɗe maka data ka yi amfani da ita, ko irin su airport ka yi amfani da ita kyauta. To idan yana wifi ɗin nan, kaga tunda data kyauta ce kuma suna sane suka baka, zaka iya kunna yanda zai dinga yi maka auto play. To yanda za mu kashe shi shine nan gurin kawai sai ka zo sai ka danna akan off. Kana danna akan off kawai, ko ma da wifi ko ba wifi ko da data akan wayarka, ba zai dinga maka auto play ba. Kawai sai ka danna akan off ɗin nan. Kana danna, kun ga mun danna akan off ko kun ga mun danna akan off. To sai mu koma kan bidiyon mu ku gani. Yanzu kun ga bari in tsaya akan bidiyo. Kun ga baya nuna auto play din. Idan yana nuna auto play, zaka ga a daidai nan gurin, kun ga gashi nan, da kaga bidiyo ya fara a nan gurin, zaka ga wani abu yana juya kamar yadda na nuna muku ɗazu zai fara. Kun gani bai nuna ba. Yanzu duk bidiyon da nake sai na shiga sannan zai bidiyo zai. Kun ga kenan na kashe auto play akan wayar. To sannan abu na biyu shi kuma, ko da a ce akwai wani lokacin da zaka ga kana kallon bidiyo, kamar ka gama kallon bidiyo sai ka ga ya ƙara shigo maka da wani bidiyon. Duk wannan shi ma yana daga cikin auto play.
Ba tare da kai kace a sako maka wannan bidiyon ba. To ya za mu shi ma mu dakatar da shi? Shi ma sai ka shigo nan gurin, sai ka shiga settings ɗin kamar yadda muka yi na ɗazu. Kun ga da ka shiga, sai ka shiga auto play ɗin nan, shi ma ka shiga. To wannan shine yake nuna, kun ga wannan shine na biyu. Shi kuma aka ce auto play on next video, ma'ana ya tafan maka auto play idan wani bidiyon zai shigo. Ma'ana kana cikin kallon bidiyo sai ka zo ƙarshen sa, kana gamawa wani lokacin sai ga kawai bidiyo ya kunna kansa, wani sabon ya shigo kuma ba kai kace shigo ba. To a nan gurin sai ka zo sai ka kunna, aka ce "When you finish a video with another player automatic". Kun ga idan a kunne yake zaka gan shi a haka. To da ka gama kallon bidiyo, wani bidiyon zai shigo. Kun ga yanzu a haka na kunna shi. To amma idan baka so wani bidiyon ya shigo maka bayan ka gama kallon wani bidiyon, saboda wani bidiyon da zai shigo ba dole kana da ra'ayinsa ba, shi ma sai ka zo ka danna akan nan. Yawanci to amma a kashe nan yawanci yake zuwa, wani kuma zaka iya ganin sa a kunne. To ya danganta duk dai matsalar da ka samu ga yanda zaka gyara ta. Amma dai yanzu muhimmi auto play na kan screen wanda yake yi shine wannan. Sai ka shiga ciki, sai ka saka nan gurin, sai ka shiga, kana shiga sai ka danna off. Kana danna off ka kashe auto play. Da fatan kowa ya fahimci abin da na koyar. Na gode. Sannan kuma muna fatan ku yi subscribing channel ɗinmu. Na gode.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ina roƙonka ka danna mun subscribe a ƙasa, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa. Na gode.